Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 22 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Lokacin da suka isa asibiti ya yi daidai da farkawar Nafisa. Cikin azama na da ke kanta tana kula da ita, ta fito waje cikin farin ciki take sanar da su cewar mai jego ta farka. Cike da murna addu'ar da dama bata zauna ba ta nufi ɗakin, bayan ta kuma Umma Sahura da suka ka. Zaune suka tadda ita bakin gadon, jikinta sanye da doguwar riga wadda Oscar ya zo da su. Cikin nutsuwa ta nufe ta tare da rungume ta tana mai sakin kuka. Cikin rashin fahimta Fina da take duban anti ba tare da ta iya furta ko da kalma guda ba. Illa idanuwanta da take rarraba tana bin su da iso. Kafin kuma komai ya soma da mata daki-daki. Ta san dai a masallaci ta soma nakuda, kuma wannan matar da ta rungume ta yanzu ita ta taimaka mata. Kuma tun daga nan bata kuma sanin komai da ya faru ba. Shafa cikinta ta yi ta ji wayan da sauri ta ɗan zame jikinta daga na tare da tsira Umma idanuwa cike da tuhuma. Maganar kaka ita saka kowa ya soma magana. Haba ke kuwa Nafi, baki gane mu ba ne, kin zuba kowa idanuwa tamkar wata wawiya. Muryar Sakina mata Imran ita ta sauka bayan ta kaka. Haba iya ki mata a hankali mana. Shaida miƙa mata bebin ta ganta, dan na ga alamun yadda take baza idanuwa. A nan kan kowa sai da ya dara, amma banda Nafisa wadda komai ya tsaya mata. Kallon Shaida take yi cikin mamaki. Wannan ai kwanaki ta ganta a wata plaza, kuma ta san dai daga cikin familin sa take. To me ya kawo ta nan din? Sauka yarta akan cinyarta shine ya da mata da hankalinta. Inda anti ta kuma gyara mata ita cikin so da ƙauna. Kasa daurewa dai antin ta sai da ta kamo Zubi ta dora ta akan cinyarta. Sannan ta dubi Nafisa. Kin san wannan? Ta nuna wa Fina Zubi. A ta faɗa cikin rawan murya. Cike da sauri kuma Umma Sahura ta nufo antin. Kin ga Hafsat, ki bari har mu koma gida, yanzu ba za ta gane komai ba. Da wannan maganar ya sa anti yin shiru, inda kuma ta bar Nafisa da kallon Zubi wadda su da suka zo da ita. Da hasashenta ta kasa gane komai, don haka ta ja ta watsar da lamarin. Illa ita fatanta a ba su da Umma Sahura ta ji wannan lamarin, duk da idan ta ruwa yake ta kasa fahimtar komai. Cikin haka Dr. Hassan ya shigo zai ma jinjira allura, ya umarci dukan 'yan ɗakin da su fita. Hakan ce ta faru, kowa ya fita waje domin zaman jira. A nan suka tarar da mama zaune da ko motsi ba ta ba, tana nan inda suka bar ta. Daga ƙarshe ma sai ta miƙe ta wa Imran magana akan su zo su wuce gida. Hakan ce ta faru, Sakina, Imran da mama da sauran kannansa har da Zubi suka tarkata suka yi gida. Aka bar anti, kaka da Umma nan din. Dama kuma sun san mama ba za ta zauna nan din ba, mace ce mai alkunya da kara. Kuma cikin ikon Allah ba su fi minti 1 da barin asibitin ba sai ga motar su Anwar ta kutso kai cikin asibitin, shi da Oscar da wani abokin shi. Wanda tun san da Hidaya ta gama haukanta ta daki tana kuka bai kuma gamuwa da ita ba. Hakan yasa ya shirya ya fito don ya ƙara duba lafiyar bebinsa. Sai da motar ta fakin sannan suka furfuto daga ciki. Turo ƙofar suka yi tare da sallama, shine na ƙarshen shigowa ɗakin, wanda tsananin mamakin ganin ke sa kaka zamiya daga kujera. Tabbas wannan shine dan majalisar su. A gurguje suka gaisa sannan suka hanyar ɗakin da take. Shi ya fara tura ƙofar, bayansa kuma Salim da Oscar ne. Hannun shi rataye bisa bayansa, haka ya karasa cikin ɗakin. Sami ta Fina bata ma san da shigowarsa ba, illa kankame yarinyar da ta yi tsam tana faman zubar da kwalla. Su kansu Oscar ganin likita akan ta yasa suka ja da baya suka koma tare da rufe ƙofar. Karasawa ya tare da tsayawa ya mika wa Dr. Hassan hannu. Aikon gara da Allah ka kamar dan ta kiyaye wa bebin allura, wa ai mata ita bakacinta. Ba tare da ya magana ba ya saka hannun sai yarinya wadda ita Fina san ba ta da masaniya akan shi ne. Cikin kuka ta ce, ni dai na Allah karku mata wannan ai yarinyar mai ta sani, ni kan gara ai mani. Cikin takakkiyar muryar da bata yi zaton ji ba ta ce, da Allah malama ki cika ta. Ana son lafiyar ta ne, kin wani kankame ta. Cikin tsananin tsoro Fina ta ɗago sannan ta saukar da idanuwanta kansa cike da tsoro ta saki yarinyar, wanda tun cikin zafin nama ya saurin taro ta tare da dora ta a kafadarsa yana jijjiga ta domin wani kukan ta saki. Da wannan damar Dakta ya tsira wa bebin allura tare da haɗe kayan shi ya bar musu ɗakin. Ya jima yana jijjiga yarsa, ita kuwa Nafisa kanta yana ƙasa, jikinta yana faman rawa cikin zulumi da tsantsan mamaki. Ganin kukan ya yawa ya sa ya jiyo gami da ɗora mata yar akan cinyarta, ya tsare ta da idanuwansa.
Ko yau din ma kwartan zaki ce min. Dan Allah ba ta mama ta sha. Bana son bata lokaci, kuma wallahi wannan shine na ƙarshe da zaki sake min wasa da yata. Yayi magana yana maka mata rara. Kamar ba da ita yake magana ba, haka ta ma juya mashi baya. Sannan ta saka hanta ta toshe kunnenta, kuma bata ɗauki yar ba. Magana nake miki, yayi magana cikin daka tsawa. Ba ni da abin da zan bata ai. Ita ma ta faɗa mishi maganar kai tsaye. Wani irin murmushi ya sauke, sannan ya tallafo yar ya dire ta a gefe. Tattare hannun rigar sai sannan ya haye kan gadon shi ma. Tsananin kusancin da suka yi da ita ya saka kowannen su ya ji faduwar gaba ta zo mishi. Cikin jarumta irin ta karkarfan namiji ya taroro ta jikinsa tare da ɗora hannunsa saman kugunta. Wata irin zillewa ta tare da kwantowa jikin shi ba tare da ta sani ba. Kamshin da daɗin turarensa ya daki hancinta. Cikin rawar murya ta so magana, Allah ya hana haka fa, ka tuna kan haramun ne kake son aikata min, saboda ta gane nufin shi. Wannan dalilin ne ma yasa ta masa wannan cakumar dan kar ya aikata mata hakan. Bai tsaya ji daga gare ta ba, ya bambare ta daga jikinsa. Sannan ya haɗe ta da kafafuwansa ya kifa ta saman cinya tare da saka hannunsa guda cikin rigar. Ai tunda ba za ki bata ta arziki ba, to ai kya bata ta tsiya. Wata irin zillewa ta yi ta ƙwace daga hannun tana zubar da hawaye, inda shi kuma ya waƙa mata wata uwa harara. Ina wasa da ke ne Nana? Turo baki ta tamkar yarinya, sannan ta juya mashi baya ta fito da abincin yarinyar waje. Da baya ta juyo da hannunta za ta ɗauki yarinya. Wallahi zan ɓata miki rai, haka zaki ɗaukar min ya? Yi maganar yana jan kwafajin saukan muryarsa ya sa ta yi maza ta juyo tare da ɗaukan ya ta ɗora akan cinyarta. Sannan ta jabe da shi ɗin ta rufe jikinta. Sauka ya daga kan gadon jin alamun su Oscar za su shigo. Bedsheet ɗin ta ja ta rufe jikinta, sannan ta saka hannunta ta tallafa bebin tata ba tare da ta kuma fara shayar da ita ba. Haka su Oscar suka karaso cikin ɗakin. Salim ke gaba, daga bayan shi Oscar, dukkaninsu cikin shiga ta kamala. Da kallo Fina ta bi cikin rashin fahimta, sai dai kuma ta so da Oscar kamar ta so ta gansu tare lokacin da ya je makarantar su. Cikin sakin fuska tare da mutuntawa su Oscar suka shigo cikin ɗakin tare da zama akan ɗaya daga cikin kujerun. Muryar Salim ita ta katse Fina a hanzarinta. Congratulations mata, Allah ya raya mana bisa sunna. Shi ma Oscar amshewa yayi, sannan ya miƙe zuwa wajen mai girma, wanda ya wani ja ya tsaya yana faman sakar mata rarar rashin shayar masa da bebin da bata yi ba. Mai gida, san da wuta, za mu ɗauki yarinyar tamu. Oscar ya yi magana cikin tsananin ladabi da biyayya tare da komawa wajen zaman sa, ganin mai girma bai kula shi ba. Har zuwa wani lokaci sannan ya karaso gabanta tare da miƙo mata hannu. Dama kuma ta ba shi haushi na yadda ta yi buris da su Oscar, ko gaisuwa babu, tamkar ma bata san da halittarsa a wajen ba. Da kyar ta amsa musu barkar da suka yi mata ma. Cikin halin koyon kula ta dangara mushi yarinyar saman hannunsa tamkar ta saka ihu. Haka kurin take faman jin haushin kowa saboda yadda ake nan nan da yar tata, wanda ita hakan bai mata ba. Ta so an barta da yarta sun je can sun yi rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Shi kan shi dubi yanda ya wani tsaya mata tamkar zai ƙwace yarinyar. Kwafa ya ji a fili cikin sauti kasa kasa wanda ba lalle su Oscar su ji ba, sannan ya tallafi yar da farin shawar din da aka rufe ya mika wa Oscar, wanda ya zumbure mike tsaye. Karbar ta Oscar ya tare da nufar wajen Salim da ita. Cikin zumuɗi ya saka hannu ya amshe ta yana faman daga wayarsa yana ɗaukar ta hoto. Kamar kumba kaman katanta, cewar Oscar wanda yake tsaye bakinsa ya kasa rufuwa. Salim ne ya amsa mishi da cewa gaskiya ni ma dai ban taba ganin kwafi tamkar photocopy tamkar wannan ba. Ka san Allah ta dan sajen nan nata irin na mahaifinta ne. Dariya Oscar ya tare da furta, Allah dai ya raya mana little. Shi kan muskilin yana tsaya inda yake yana faman tura Hidaya message. A yi haƙuri madan, a ɗaura min ruwan kofi, tun safe ban ci komai ba. Ina asibiti ne, da na fito kuma zan je gidan mai martaba in mashi gaisuwa hawan sallah, please komai ya zama ready kafin na zo. Abin da ya tura mata kenan tare da sakin murmushi bayan ya kammala tura mata. Yana mayar da wayarsa cikin aljihun wandonsa. Ya naɗe hannunsa a ƙirji ya tsaya haka tare da sunkuyar da kansa. Har zuwa wani lokaci kafin Salim ya miƙe tare da nufar gadon. Ya miƙa mata yar yana dariya tare da mai wata fatan alkhairi. Cikin rashin fara'a ta amsa mishi. Bandir ɗin yan dubu-dubu ya fiddo sababbi daga aljihun wandonsa ya dire mata. A sai mata madara, ya faɗa tare da barin wajen. Salim abokin Anwar ne tun na ƙuruciya, yanzu haka yana aiki ne a matatar man fetur kuma yana can da zama shi da matarsa.
Murnar haihuwar da Anwar ya samu ne yasa a yau din ya biyo jirgi ya nufo garin cike da doki domin ya taya abokin nashi farin ciki. Yanda ya ajiye kuɗin haka ta bar sa banza ta ba tare da ta koda godiya ba, wanda saura kaɗan Anwar ya rutse saboda tsabar kunya. Tamkar kububuwa aka yi marawa Salim ɗin baya. A bakin ƙofar fita ya ji ya tsaya yana mai da bacin ransa. Oscar, ka kai Salim hotel ya huta, sannan ka zo ka ɗauke ni moci can fadar sarki. Ya faɗa hakan cikin bayar da umarni. Sannan ya dubi Salim cikin nutsuwa, abokina, zan zo idan Allah ya nufa, akwai magana. Dan murmushi Salim ya saki shi ma tare da kai mishi duka kaɗan irin na abokai. Ce gaskiya ni ma akwai zance a bakina, sai dai goben dan ni ma na kagu da dan je na kwanta na huta, jikina ciwo yake. Sallama suka yi, Anwar da juya ɗakin, su kuma suka nufi cikin falon inda su Umma suke zaune domin su wuce. Da ɗan ƙarfi ya tura ƙofar, wanda tun ma kafin ya shigo turaren sa ya yi mata sallama. A ciki ciki ya mata sallama tare da tsayawa kanta. Ni babu mace da ta isa ta bani ciwon kai. Alhamdulillah, Allah ya wadata ni da mace ta gari da kuma iyaye sun bani tarbiyya mai kyau. Na haka idan kin san wannan rashin ɗaya da zaki namu, wallahi zan karɓi yata dan ba za ta taso cikin wannan gidan ba. Da tsabar rashin tarbiyya, kin san waye Salim? A ƙasar nan ma baki ɗaya kin san waye shi? A yau ya taso don ya taya ni murnar samun karuwa, shine zaki mishi wannan ƙauyancin mara hankali kawai. Ni fa rufe mun wannan kazamun bakin naki. Ya saurin taron maganar da za ta yi, sannan ya dora da bala'insa kamar ba shi ba. Haka zalika ita ma Nafisan ta kasa gane me yake faɗa sakamakon saurin bakin da yake faman yi. Sai da ya wanke ta tas da masifa tamkar zai har baki, har wani wucin zafin rai yake, idanuwansa ya jajir. Wanda kallo guda ta mishi ta kasa ci gaba da kallon, ta share ƙwallo da ta zubo mata. Ɗaukar ya da kan gadon ya ɗora ta akan cinyar Nafin a gabansa, ta zaro maman ta tura wa yara baki, yana faman zabga mata rara. Dan ya ga idan ya tsaya sanya wannan raina shi za ta yi. Iya zafi Fina tana shan saboda yanda yadda take zukar nonon, gashi kuma wannan shine na farko a gare ta. Haka dai ta daure ta shayar da ita cike da azaba, sannan ta kwantar da ita ganin ta bacci. Sai a lokacin ya ja kafafuwan shi ya bar mata ɗakin yana amsa wayar, wanda duk kusan bayan mintuna 3 sai ta ga an kira shi, kuma kalma guda ta ji yana faɗawa ta kan amin amin. Fitarsa da mintuna 3 su Ummu Sahura suka kuma dawowa ɗakin, kuma still da wannan matar da ta taimaka mata a masallaci, wadda ita matar ce ma ta haɗa mata ti mai kauri ta saka ta a gaba ta sha, duk da bakinta babu daɗi. Ana haka likita ya dawo tare da ce musu zuwa dare zai ba su sallama, domin yanzu haka komai ya normal, dan ba sai an mata ɗinki ba tunda bata ƙaru ba. Dakta yana gama musu wannan bayani, anti ta ɗauki waya ta kira shi akan ta shaida masa abin da daktan ya faɗa. Sai dai user busy, hakan ya saka ta nemi layin Imran, bugu ɗaya ya ɗauka, nan ta shaida mishi bayan sallar isha'i ya zo za su wuce gida. Fatan alkhairi ya musu tare da amsawa akan babu damuwa. Allah ya kai mu lokacin. Ɗakin ne ya ɗauki hira wadda kaka take ba Umma Sahura akan yanzu Habu ba ma ya zaman gidan, kullum yana kan hanyar bibiyar matan banza da dai sauran abin da ba a so. Nafisa da ta tsaye da ranta tana sauraron wannan lamari mai dimbin alajabi. Ita ta numfasa sannan ta dire kwaf ɗin shayin hannunta, ta dibiyi kuɗin gabanta ta miƙa wa Umma tare da gaya mata abokin shi ne ya bata. Godiya Umma ta yi cike da mamaki tare da adana kuɗin a waje guda. Sannan ta ci gaba da sauraron kaka wadda ta ja aya tana faman kallon damin kuɗin cike da tsoro. Haka suka ci gaba da hira su, ita kam Nafisan tana ɗan kishin gide tana sauraron su. Ana kiran sallah kowa ya miƙe wajen alwala. Kaka ta fito ita ma ta tafi, ita kan anti tana fashi ne tana zaune a wajen. Da haka Ummu Sahura ita ta shiga nan ta ɗauro alwalarta. Yana fita daga reception ɗin asibitin ya fada mota wanda Oscar tuni ya da ya kai daga kai Salim. Fadar sarki suka wuce, wanda anan suka gamu da mai girma gwamna, shi ma ya je. Anan suka yi sallah sannan ya gida bayan ya gama farka ya gama karɓar barkar da ake mishi. A inda ake fakin Oscar ya dakata tare da sauri ya buɗe mishi ƙofa, cike da nutsuwa yake fitowa. Ba tare da ya ma Oscar magana ba ya nufi ɓangaren shi. Ganin ɓangaren su mama akwai taron jama'a. Bangaren shi ya nufa cikin rashin kuzari yake taka step ɗin har ya samu ya karasa cikin falon. Hidaya ce a zaune ta harɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Da waya tana daddana, ko kallon shi bata yi ba.
Haka kuma bata amsa sallamarsa ba. Zama ya gefenta abin da bai saba ba shi rarrashi tare da kama hannunta. Haba my queen, ya ina sallama ba za a amsa mun ba, ko baki ga sako na ba ne? Tura shi da hannunta tare da tashi daga wajen ta hanyar ɗakin ta. Na ga saƙon ka, ni ba baiwa bace, ka je karuwar ka taimaka mana. Tana faɗa mishi maganar ta bar wajen gabaki ɗaya. Tabbas ya ji zafin maganar da ta yi mishi, amma sai ya ƙara gode wa Allah. Yanzu inda Nafisa ba matarsa bace yau da ya jawo shin komai. Amma cikin rahama Allah yanzu yana jin sakuri, ita ma Hidaya ya san kishi ne, amma da zarar ta sarko zai mata bayani yadda za ta fuskanta, kuma abin da ya sake mata uzuri tabbas ya san ko shi aka yi wa hakan dole ya ji zafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.